Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke turo da saƙon tambayoyinku domin amsa muku, wanda muke tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamayashi. Ni Amina Muhammad Rasuwa nake karanto muku saƙon tambayoyinku. A daidai wannan lokaci malam zai sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tambaya ta farko tana cewa Malam Mus'ab Abubakar ya ce, Malam, wanda ya yi sallah da kayan da mani ya taɓa, yaya hukuncin sallarsa take?
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Mutumin da ya sallah da kayan da wato ko najasa ta taba, ko kace mani ko najasa ko ma menene dai, ya danganta, ya kasu gida biyu: kana sane kai sallah ko baka sane. Idan kana sane kai sallah, sallah ka ta ɓaci kuma ka yi laifi, domin ba a sallah da abin da yake wato najasa ne a jikin tufafi. To wanda ya sallah da mani a jikin tufafinsa, shi ma za a bincika a gani yana sane ko baya sane. Muƙaddara cewa baya sane, bai sani ba, sai daga bayan yayi sallah ya gani. To tunda bai sani ba, bayan yayi sallah ya gani, to sallarsa ta yi kuma zai je ya kankare. Duk da wasu malamai na ganin cewa zai rama sallah idan akwai lokacin, idan akwai shauran lokaci. Idan kuma lokacin ta ya riga ya tafi, to shikenan, wannan sallarsa ta riga ta shiga, babu wata matsala dan bai sani ba. Duk da cewa malamai akwai maganganu akan cewa mani najasa ne ko ba najasa ba ne, amma a mazhabin Malikiya da abin da da yawa mutane suke kansa shine cewa najasa ne. Amma wasu malamai suna ganin cewa ba najasa ba ne ba. Ko da wanda suke ganin cewa ba najasa ba ne ba, su ma ba su yarda cewa a yi sallah da shi haka ba, domin manzala sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da na Aisha tana gaya mana cewa manzala ya kasance yana kankarewa daga cikin tufafinsa kafin ya fita masallaci, ko kuma yakan sa abu ya katse ko ya soshe da farcensa kafin ya tafi zuwa masallaci. Ta ce ma ina ganin alamun gurin da ya taɓa ɗin. To kawar da shi da yake yi kafin a tafi masallaci, wannan ya tabbatar da cewa ko ya sunnanta mana cewa sai an kawar da shi sannan za a je a yi sallah. Saboda haka mutum ba zai yi sallah da ganganci da mani a cikin tufafinsa ba. In kuma mantawa ya yi sallah, sallarsa ta yi in dai babu wani shauran lokaci. Amma wasu suna ganin cewa inda shauran lokaci to ya je ya sake sallah ya tafi. In kuma babu shauran lokaci ko ma ya yi sallah tuntuni daga baya ya tuna, to babu wata damuwa, sallarsa ta yi, babu wani abu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Tambaya ta gaba tana cewa Habibu Lawali ya ce, Malam, zuciyata tana yawan zafi, wace addu'a zan dinga yi domin na samu sauƙi?
To zuciyarka tana yawan zafi, za a kalli abin guda biyu ne. Na farko, me yake jawo hakan? Ka yi bincike da abin da ya shafi lafiya kaga haka? Idan ka yi bincike, ka yi bakin ƙoƙarinka harkar asibiti da magunguna da shauransu, baka samu ba, to sai kuma ka riƙa yin addu'a, Ubangiji ta Allah ya yi maka, kawar maka da wannan ciwo naka da yake yi. Kada kai saurin cewa kawai za ka ɗauki wata addu'a ka yi, domin ba kowane ciwo ne ya taso ake masa addu'a ba. Shari'a ta sanya duk abubuwa da ake bi na magani. So da haka kana jin ciwon ciki, ba addu'a za ka yi ka zauna ba. A'a, akwai magani da ake sayarwa a saya a sha, ko ake jiƙawa a sha, ko na gargajiya ko na asibiti, ko wani dai wanda yake da alaƙa da wannan abu, domin shari'a ta san kowane abu sababi.
To sai ka nemi wannan maganin sai ka saka shi. Idan kuma wannan ciwon naka kayi wannan layin, kayi kayi ka je shiru abun bai ba, to sai ka ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Ta'ala ya kan ya yaye maka wannan abu. Ka riƙa karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, Allah sai ya baka sauƙi akan wannan. Shine abin da ya kamata kai. Allah ya taimake mu. Na'am.
Tambaya ta gaba ta ce, wanda yake son mace ya halatta a ɗaura aure ko bai taɓa ganin ta ba idan ta tura masa da hoto, kasancewarsa ba sa ƙasa guda ɗaya?
To ya halatta a auri mace da hoto, domin ai ya ga hoto, sai dai shi hoto bai kai rabin gani ba. A watakila ka ga hoto a zaune take kuma baka ga tsayuwarta ba, ta yiwa gurguwa ce, ta yiwa jefa kafa take, ta yiwa wurƙilili ce, ta iya yiwa tana da wata matsala irin tata, ta yiwa wani goshi ne da ita ba ta so a gani ta rufe da hijabi ko da lullubi. To kaga hoto ba zai fitar da wato yadda mutum yake daidai yadda ya kamata ba. Kuma sannan hoton nan yanzu na zamani ne, an zo an yi shi yana iya mai da baki fari. Kai wata fara kake so, ka zo ka ga baka, ka ganta fara a cikin hoto, kuma ka zo ka ce ba ita bace, musanya ma akai. Fituna ta biyo baya. Ta iya yiwuwa siranta ta hoton yi ko kaurara ta hoton yi, kuma kai saɓanin wannan kake nema. To saboda haka hoto ba zai biya buƙata ba, sai dai in kai ka riga ka gamsu da cewa dama aure ne za a yi na gida, yar wanci ce za a aura ma, kawai kai ka yadda ka za ka auri yar gidan wanci. To wannan kuma sai a aiko maka da hoto, yar wancan za ka aura, ba kalarta za ka kalla ba, ba lafiyarta ko wani abu ba, duka hoto ba zai nuna wannan ba. To saboda haka kaga wannan kenan. Sannan a hoto baya nuna halayya. Kaga idan da ka taɓa ganin ta, kuna hira da ita, kuna magana da ita, kuna tattaunawa, to za ka ji irin tsarinta da irin abin da ta sa a gaba na maganganu da irin burin rayuwarta da shauran abin da kake ganin cewa za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba. To amma duka wannan bai ma ba, ko kuma baka ga wannan ba, kawai aka turo maka da hoto ko na kati ko na bidiyo ko wanne iri ne na waya, kawai aka ɗauka ka ce a to wannan ta yi shi kenan. To ta yi a me ta yi? A haskenta ne ta yi ko a tsawonta ko ba duk baka gani ba. To amma idan an ce yar wance ce ko kuma wane, eh ni ba ni da zaɓi, amma abin da nake so da kai kawai ka turo min da hoton kowace ce, na ga hotonta ta yi min shi kenan zan aura, amma ba ni da zaɓi. To ka fa san hoto ba halayya ba ne ba, ya ce na yarda ba matsala. Sai aka tura masa hoto, in ya ga hoto, hoto ya yi, zai ce a to alhamdulillah wannan ta yi, a ɗaura min aure da wannan, sai a ɗaura maka aure. To amma dai in son samu ne kyanta ka ganta, ta ganka, ku yi magana da ita a ji. Akwai wanda shekaru ne ma baya so, akwai wanda shekarun su yake so. To kaga in suka yi magana zai gane cewa wannan mai yawan shekaru ce, ni na fi son mai shekara da yawa, ba na son mai ƙarancin shekaru. Wani kuma ya ce mai ƙarancin shekaru ce baya so, ya fi son, baya son mai yawan shekaru, mai ƙarancin shekaru yake so. Saboda haka ya ga alamun wannan shekarun ta kaza ne, kaga zai aure ta. To duka dai waɗannan abubuwan ana neman su ne saboda auren ya inganci, amma rashin su yana iya jawo rashin ingancin aure. Idan ta zo gidan ka ga tsayuwarta ko ka ga tudunta ko ka ga kaurinta ko ka ga yanayinta, kai ba haka kake riyawa a zuciyarka ba, ba irin wannan matar ce kai kake so a zuciyarka ba. To ya za ka yi da ita? Kaga akwai matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a wani hadisi cewa idza kadaba ahadukumul mar'ata, idan ɗayan ku yana neman auren wata mace, fa in istata an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikaha falyaf'al. Idan ya samu damar ya ga daga gare ta abin da zai sa ya aure ta saboda wannan abu, to yayi haka. To kaga kai baka ganta ba ma, balle kaga a'a kai a zuciyarka dama mace iri kaza kake so, mace mai kaza da mai kaza da mai kaza, kai shine abin da zuciyarka take riya ma, abin da yake burge ka kenan daga gurin mata a gari. To wanda kawai aka nuno ma hotonta iyakanta kawai dungurin idanuwanta ware haka, ka zo ka gani kace kana so, sai da ka zo sai ka ganta kuma kai ba irin wannan kake so. To ya za a yi yanzu? A zo a ce an fasa aure ne an samu matsala, ko kuma a zauna ka riƙe ta a wulaƙance, a zaman wulaƙanci kullum zan aure baya ba biyan buƙata a cikinsa. Saboda haka inda dama ka ganta, in babu dama to ka tabbatar da cewa kawai kai ka gamsu duk irin wacce ka samu za ka zauna da ita. Shikenan sai a ɗaura. Allah ya sauke, Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Malamin Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe daga cikin ƙwaryar birnin Kano.
Za ku iya turo mana da saƙo kai tsaye akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon tallan, daga zarar mun dawo kuma shirin zai.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda bai yi sallar magariba ba kuma ya manta yake yin sallar isha'i, sai da ya je raka'a ƙarshe ya tuna bai yi magariba ba, menene hukuncinsa?
To alhamdulillah, wanda ya kasance yana sallah kuma sai ya zama yana cikin sallar magariba a sallar isha'i, sai da ya zo ƙarshen ta sai ya tuna ai bai yi magariba ba. To anan yana da hanya guda biyu. Tunda ya zo raka'a ƙarshe zai iya zuwa ya sallama, in ya yi sallama sai ya tada kuma sallar magariba ya sallar magariba, in ya yi haka sallarsa ta yi. Amma dai wasu malamai na gani kamar mazhabin Malikiya suna ganin tunda ya zo nan zai ƙarasa sallarsa, idan ya ƙarasa sallah sai ya koma yiwo magariba, in ya yi magariba sai ya sake dawowa ya sake sallar isha'i. To wannan su haka suke ganin shine abin da zai yi. To amma tunda ba yana sane ba ne ya tsallake ta, kamata ya tunda yana ciki ya ƙarasa sallarsa ta isha'i ya zo kuma ya sallar magariba daga baya, babu wani abu a kansa. Ba nassi ne ce ƙarara dole sai in an jero hakan ba, in har an yi hakan ba a yi haka ba, ba lalle ba ne ba. Nassi da ya nuna mana hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim, manzala sallallahu alaihi wasallama bai yi sallar azahar ba, bai la'asar ba, kuma magariba ta zo. Saboda haka da ya tashi zai sallar magariba sai da ya sallar azahar ya yi la'asar ya yi magariba, shi ake cewa tartibi. Amma ba taɓa samun zala ya manta ya tsallake wata yana yin wata ba, balle a ga me ya faru a kai. To da an samu haka sai a ga me yayi, to sai a yi koyi da wannan abu ne. To amma tunda ga yadda a aikace ga yadda yayi, to saboda haka in aka samu wani aikinsa kuma ya ɗan saba da irin aikin na manzo Allah sallama, to malamai suna da dama su fatawa akan nan, kowa yana da iko yi. Da haka zaka iya ƙarasa sallarka ta isha'i ta cika, waccan kuma da take baka yi ta ba sai ka yi ta, sai kuma ka kenan ka gama sallarka. In kuma ka sake wata sallar isha'i, shi ma dai malamai sun yi fatawa akan sa, babu wani aibu akai. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, miji ne yayi tafiya ya bar matarsa kusan shekara 2, sai dai ya kira ta a waya kuma baya tura mata ma da kuɗin da za ta siya abincin da za ta ci da yaranta, balle harkar karatunsu. Yaya matsayin auren yake a musulunci?
To aure yana nan har yanzu. Shekara 2 baya nan, tsawon shekaru ba sa rusa aure, mutukar mijin an san yana nan, Ana waya da shi ko ana jin labarinsa, to kaga wannan wato aure yana nan. Amma da a ce baya nan, ya ɓata, ba a waya da shi, babu labarinsa, sai mu ce to ta tafi wajen alƙali. Akwai ƙa'idoji da kotu ta saka na wajen yadda za ta raba ta da aurenta. Amma wannan yana nan, shine baya biyan kuɗin makaranta, baya turo da kuɗin abinci, baya kulawa da ita, haƙƙinta duk ya zubar da haƙƙinta. To yanzu kawai za ta sanar da iyayenta, iyayenta su shiga su ga wajen manya ko wajen Hizba ko wajen me ake kiransu da suna Muslim Council ko wasu gurare da suke, ya danganta da jihar da take da kuma guraren da suke kula da irin waɗannan matsalolin. Sai a je a sanar da su, su za su shiga su fita su ga yadda za su same shi ko a waya ko kuma su gan shi ido da ido ko su kirawo shi ko iyayen su yi masa wani hukunci da zai dawo. To sai a zauna sai a gyara aure, a ci gaba da zaman aure ko kuma aure a ce an lalata aure. Saboda haka amma daɗewarsa baya nan baya lalata aure, aurenta yana nan har yanzu a matsayin matarsa. Allah ya taimaka. Na'am.
Tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Ina so a bani addu'ar da zan na yi domin samun miji na gari.
To ba wata addu'a da aka rubuta haka ta cewa ita wannan addu'a ta yin kaza ce, sai dai kawai ki roƙi Allah subhanahu wataala. Ki tashi cikin dare ki sallah, ki lafilfili, ki sujjada, ki gaya wa Allah matsalarki cewa matsala ta ya Allah miji nake nema na ƙwarai, miji nake nema na gari. Ki roƙi Allah subhanahu wataala, ki yi sadaka, ki yi kyauta, ki yi karatun Alƙur'ani, ki tawassuli da ibada ki ta karatu da ta sadaka da lafilfili da kike yi da sada zumunci da kike yi, duka ki roƙi Allah subhanahu wata'ala da su, da cewa ya Allah ina yin wannan ne saboda ya Allah ka biya min buƙata ta samun miji na ƙwarai, miji na gari. Allah subhanahu wata'ala zai baki. Ta ewa kuma lokacin ne bai zo ba. Idan lokaci bai zo ba za a baki yanzu ba, ke kuma kin kagara kina son ki samu yanzu. To sai dai ki ta addu'a, ki ta addu'a har sai lokacin ya zo sannan za ki samu. Haka muna taya ki addu'a Ubangiji ta Allah ya baki miji na ƙwarai, miji na gari wanda zaki farin ciki da aurensa. Na'am.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na rabin ilimi na wannan mako mai zuwa, wanda muke tattaunawa da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Shi yake amsa muku saƙon tambayoyinku a koda yaushe. Za ku iya turo mana da saƙo domin amsa tambayoyinku a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mamallakin mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada da ku, Khadija Ahmad Tahir, sai inda na gabatar, Amina Tar Mamar Rusuwa, nake cewa sai mun sake saduwa wani makon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.